Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abota wannan tasha ta mai albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo wanda za mu yi bayanin hanyoyin da ake kamuwa da cutar diabetes. Kafin mu ce komai dangane da wannan, dan Allah a kullum yanda muke roƙa, ku yi mana subscribe duk wanda bai mana subscribe ba. Sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku mun ɗora sabon bidiyo a wannan lokaci, saboda kar ku rasa sabbin bidiyoyi masu ma'ana, masu amfani. Sa'an nan ku mana like na bidiyon. Duk waɗannan suna ci gaba da ƙara mana ƙwarin gwiwa ne ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana, masu muhimmanci wanda suka jibanci lafiya. Mun gode da yi mana subscribe. Kamar yadda muka ce, za mu yi bayani akan hanyoyi da ake samun cutar diabetes ko ake kamuwa da cutar diabetes. A manyan hanyoyin guda biyu ne wanda ake kamuwa da cutar diabetes. Manyan hanyoyin su ne: na farko akwai ta hanyar gado. Ana gadon cutar diabetes. Idan mahaifin mutum ko mahaifiyar mutum tana ɗauke da wannan cutar diabetes ɗin, akwai yiwuwar mutum idan an haife shi ta hanyar gado zai iya gadon wannan cutar diabetes ɗin a cikin jikinsa, a sinadaransa na halitta, daga mahaifiyar tasa da take ɗauke da wannan cutar diabetes ko mahaifinsa da yake ɗauke da wannan cutar diabetes ɗin. Don haka ana gadon diabetes ta hanyar gado, kamar in mahaifin mutum ko mahaifiyarsa tana da wannan ko yana da wannan cutar diabetes ɗin. Sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita ce ta hanyar yanayin rayuwar mutum. Akwai waɗanda za ka samu rayuwarsu ta ta'allaka ne kawai da hutawa, misali ba sa son motsa jikinsu su ɗan yi wani abun ko kaɗan, komai sai dai a yi musu. Irin wannan rayuwa tana sawa shuga ta yawa a jikin mutum, wadda yin exercise ko motsa jiki ko yin abubuwa ko ɗan tafiya da sauransu yana sa wannan suga tana ƙonewa ko kuma yana ƙara lafiya dangane da irin wannan matsalolin a jikin mutum. To ƙin yin wannan, a ce komai sai amma duk ƙarantarsa, a ce koyaushe kai hutu da zama da wannan ka sani, to irin wannan rayuwa idan mutum ya ɗore da ita ta ɗau lokaci, yana iya samun wannan cuta na diabetes ɗin. Wayannan su ne kusan manyan hanyoyi da ake samun wannan cutar diabetes ɗin, wanda akwai condition ko yanayi na wuri da yanayin rayuwar mutum yana kawo mutum ya kamu da wannan cutar diabetes na yanayin rayuwarsa, misali kamar irin yanayin style ɗin abincin shi da sauransu. Amma manyan dai su ne wa'innan: hanyar gado da kuma hanyar wannan irin rayuwa da mutum komai a yi masa duk ƙarancinsa, zai kasance koyaushe yana loɓe, yana zaune. To wannan manyan hanyoyi suna jawo wannan cuta. Sannan kuma akwai hanyar yanayin rayuwar mutum ɗin, kamar yadda muka faɗa, shi ma yana ba tasiri wajen kawo wannan cuta ta diabetes ɗin. Don haka in kuna tare da mu, insha Allah za ku ji kalar abinciccika da yake da shi mai diabetes ya kamata ya ci da wanda bai kamata ya ci ba. Wanda ya kamata ya ci ko kuma wanda bai kamata ya ci ba, wannan shine wanda yake yawancinsa yake haddasa cutar diabetes. Mun gode dangane da wannan. Na san insha Allah mun fahimci abin da ya shafi hanyoyin da suke kawo cutar diabetes. Kuma dan Allah, kamar yadda muke roƙa, dan Allah ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, YouTube za sanar da ku cewar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku yi rashin bidiyoyi zafafa masu ma'ana wanda suka jibanci lafiya. Sannan ku yi mana like na bidiyon. Duk waɗannan suna ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana, masu inganci da suka jibanci lafiya. Mun gode.